أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah akan abubuwan da suke faruwa. Dole ne mu yi wa Allah godiya. Sannan kuma wannan godiya kar ya mantar da mu yin addu'a tsari da kariya a nan gaba. Abubuwan da suke faruwa a Nijar, alhamdulillah za mu ce. Abubuwa da sun yi yunƙurin yamutsewa, amma 'yan uwa da suka dage da addu'a, Allah ya kawo mana mafita cikin sauƙi. Sai dai fa duk da an samu wannan mafitan, ba shi ke nuna cewa mu shantake mu saki jiki cewa mu dakata da addu'a ba. Na farko dai, ƙungiyar gamayyar malamai daga Najeriya sun je sun samu asali shugaban ƙasa namu na nan Najeriya, Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Sun tattauna da shi, sun nuna mashi haɗari da illan wannan yaƙi yake ƙunshe da shi. To kuma alhamdulillahi ya nuna ya fahimta, ya gamsu, ya kuma ji daɗin irin wannan aiki da suka yi. Nan aka shirya delegation kuma ya ba su shawarar su je su samu wannan shugaban soji na ƙasar Nijar, kuma suka je suka same shi ya kuma musu tarba mai kyau tare da girmamawa. Bacin ya tarbe su, ya kuma zauna da su, suka zauna sama da awa 3 suna tattaunawa ya za a samu mafita. Ya kuma buɗe ƙofa ya ce duk wani shiri da za a yi don sulhu, to a shirye suke da su zauna su tattauna akan abubuwan da za a yi na sulhu. Wannan ƙofa wanda na zama sulhu shi ne aka dinga nema a baya ba a samu ba. Yanzu alhamdulillahi ya buɗe wannan ƙofan da a iya tattaunawa a yi sulhu. To, abin da nake so mu jawo hankalin 'yan uwa a nan wurin, duk inda ka ga wani Bayahudi ya zo ya ce zai taimake ka, to ka tabbatar kana da wani abu ne wanda zai amfana da shi. Idan ba ka da wannan abun da zai amfana da shi, wallahi ba zai taɓa taimakon ka ba. Kar ka taɓa tunanin wata ƙasa za ta zo ta ce tana goyon bayan ka, alhali ba wani fa'ida da za ta samu. Ko kuma ta ce za ta taimake ka, ba wani fa'ida da za ta samu. Da wannan taimakon agajin da shi suke fakewa su tattara arzikin al'umma su mai da shi ƙasansu, su koma da shi ƙasansu. Kuma wannan da yawa daga cikin mutanenmu ba su gane irin wannan uslubi na Yahudawan duniya ba. Saboda haka in za a yi wannan yaƙin, su kamar riba ne a wurinsu, yana ɗaya daga cikin abin da suke so. Amma duk da wannan bai zama dalili ko uzurin da zai sa su bar mu zauna lafiya ba. Duk inda za su yi, tunda sun san akwai abin da za su samu na fa'ida, to ba za su bari wannan sulhun ya tafi ba. Za su nan za su ci gaba da rura wutan fitina ta ƙarƙashin ƙasa wanda kar hakan ya yiwu. Mu kuma ya abin da ya kamace mu shine mu dage da addu'a. Duk iyayen da suka yi yunƙuri suka shirya makircinsu, kar Allah ya ba su nasara, kar su yi galaba a kan al'umma. Shi ne abin da ya kamata mu dage da addu'a a kai. Duk inda aka kaɗa aka raya, kar Allah ya ba su nasara a kanmu. Saboda 'yan uwa, a halin da muke ciki kowa na kokawa ne, amma a wannan halin suke neman su ƙara jefa mu cikin halin yaƙi. Saboda majority daga cikin mutane ba su san meye yaƙi ba, ba su san kuma yadda yaƙi ke kasancewa ba. Shi ya sa hankalinsu kwance, ba abun da ya dame su, ta kansa suke yi. To wallahi sai an yi lokacin da ko abinci kake da shi kana ji kana kallo ba za ka iya tsayawa ka ci abincin ba. Kana ta kanka ne, ta rayuwanka kake yi. To mu dawo mu ci gaba da addu'a, muna roƙon Allah. Allah ya kauda mu daga kan wannan fitina.
Kar Allah ya sa a wannan yaƙin. Ya Allah, duk inda aminci yake Allah ka haɗa mu da shi ya Allah. Za mu tsaya a nan wurin sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.